Abubuwan da ɗan adam yake ci a bayan ƙasa su ne minan nabatat wal hayawanat was thimar wa ghairiha. Abubuwan da ɗan adam ya sani, galibinsu dama daga nama ne sai tsiro. Galibin abincin ɗan adam kenan, nama ne sai tsiro. Naman dabbobi cikin waɗanda Allah ya halatta, sai kuma tsiro cikin abin da muke shukawa wanda yake ake tono shi daga ƙarƙashin ƙasa, da wanda ake tsinka shi a sama, da wanda za a ci shi shi ɗin a haka ganyensa kawai shine abincin, da wanda sai ya yi kafin a tsinka, da wanda idan ya yi an tsinkan ba za a ci haka ba sai an ɓare, da wanda kuma za a ci kuma a ci ɓawon. Wannan duka yana cikin abubuwan da Allah ya halatta mimma fil ard, cikin abin da yake na abinci a bayan ƙasa. Halalan, Allah ya ce ku ci daga halal. Wannan halalan ɗin mansubun ne ko dai alal maf'uliyya, sai zama kulu halalan, ko kuma ya zama alal haliyya, kulu mimma fil ardi hala kaunihi halalan wala ta'kulu min ghairi halal kenan. Tayyiban, shi wannan ko ya zama sifa ce ta halal ɗin, ko kuma ya zama maf'ulun thani idan ka ce wancan wato maf'ul ne na farkon. Halalan tayyiban, ku ci daga abin da yake bayan ƙasa wanda arzikinku ko iya baku ko kuma hannunku ke iya samu na daga abin da ke bayan ƙasa, amma ku ci daga halal. Alhalal wato min alhil ko min alhal, shine inhilalu shay min al'aqd, abin da yake kulle sai ka warware, ka kunce shi. Abinda yasa ake cewa alhalal halal, kamar yadda Az-Zamakhshari yake cewa, shine saboda Fakhruddin Razi ya ce ai saboda abin da aka haramta maka an kulle ne, sai aka kiya kunce maka, sai aka ce kar ka yadda kuma ka ce zaka kunce abin da aka kulle. To halal kuma shine a kunce aka baka, duk abin da aka baka a kunce ai ka ja ka tafi da shi kenan. Duk wanda kuma aka daure, kaga ba za ka iya ja ba, ya zama na wani kenan. To shi yasa aka ce ma halal halal, saboda ma'anar halal shine warware abu ko kunce shi. To duk abin da shari'a ta bar shi a kunce, bata daure ta hana ka ba, ka ci abinka. Shine ma'anar kulu mimma fil ardi halalan, bi ma'ana mubahan. Sai kuma tayyiban, amma ku ci daga mai kyau. At-tayyib, wasu malamai suka ce shine al-mustalazzat min ghairi al-qaba'ih, abubuwa masu daɗi banda waɗanda ba su da kyau. Wasu suka ce shine al-mubahat min ghairi al-muharramat, abinda aka halatta maka shine at-tayyib, saboda Allah madaukakin sarki ya ce, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allah ta'ala tayyib la yaqbalu illa tayyiban, kaga illa halalan. To sai zama halal a can da nan kuma mubah, sai zama atful khas ala al'am. Wasu suka ce ma'anan tayyib a nan shine annafi' ghairu dar, duk abin da bai amfani ne ku ci, amma kar ku ci abin da bai da amfani. Sai ya zama kamar yadda Allah ce wa yuhillu lahum at-tayyibat wa yuharrimu alaihim al-khaba'ith. Kaga at-tayyib a nan shine ma yanfa'u al-badan wa yanfa'u sahibahu, shi kuma al-khabith shine ma yadurru sahiba. Sai ya zama kulu min at-tayyibat wa la ta'kulu min al-khaba'ith. To koma wanne ne ma'anar, duk yana iya ɗaukawa. Ku ci daga halal, amma in za ku ci, ku ci mai kyau. Ku ci daga halal, amma in za ku ci, ku ci mai amfani. Ku ci daga halal, in za ku ci, wato ku ci daga wanda zai yi muku amfani ne, ba wanda zai cutar da ku ba, wanda yake da daɗi ba marar daɗi ba, wanda kuma yake wato da sauƙin al'amari ba wanda yake da tsanani ba. Duk abin da in ka ci yana da sauƙi a gare ka shine at-tayyib. Duk abin da kuma wahala zai maka kai wajen cinsa ko wahala zai maka bayan ka ci, sai ka bar shi, ka ci daga mai sauƙi, saboda Allah ya bayar da abubuwan da za a ci suna da yawa.
Kuma cimaka ta ɗan adam, har yau ɗan adam bai gama gano menene abubuwan abinci ba na daga tsirrai kawai, tunda ai gwaji ne ake yi. Wani ne kawai ya taɓa gwada alayyaho ko yakuwa ko kuɓewa ko karkashi ko lalo ko wacece ko ugu. Wani ne kawai ya gwada, ko a ƙabilarsu ko a al'adarsu ko a garinsu. Kai ganyen da kuke ci, in ka je garin waɗansu wannan ganyen zubarwa ake yi. Ganyen da waɗansu garin kuma suke ci, kai in ka zo nan sai ka samu cewa kai a wurinku wannan na dabbobi ne, wancan wancan daban da su ba sa so ɗin shine mata'an lakum, wanda su suke son kuma kai a wurinka shine wali an'amikum, na dabbobi ne. To haka ɗan adam zai ci gaba da ganowa har ɗan adam ya ƙare duniya, ba zai ƙure yawan abincin da Allah ya ajiye a bayan ƙasa ba. Wannan na daga ganyayyaki, banda tsirrai, banda ƴaƴansu kai. Akwai ƴaƴan itatuwa da ta yiwu ɗan adam wani a garinsu bai taɓa sanin ana ci ba, sai ka je wani gari ka ce ashe ana cin kaza, in ka ɗan gwada ya ka ce ashe zai yi shi ma. Haka ne Allah Maɗaukakin sarki ya cika wannan duniyar da abincin mutane, kuma ya sa abincin da ɗan adam ke buƙata wato ya fi yawa sama da ɗan adam ɗin, saboda rahama ta Allah. Ba taɓa yin shekarar da duniya ta gama cinye abincinta ba. Kowace shekara sai abincin bana ya zo ya samu na bara. An taɓa yin lokacin da za a ce kun ƙare kafin yanzu ne za ku fara yi? Ai ba zai yiwu ba. Dole sai an samu wani ya samu wani a baya. Haka Allah ya abincin ya fi ƙarfin buƙatar ɗan adam da dabbobinsu. Haka muke ciki a duniyar nan, mu muna ci, dabbobinmu suna ci, aljanu suna ci, sauran halittun Allah da baka ma san ina suke ba su ma suna ci. Allah Maɗaukakin sarki ya ce kulu war'au an'amakum, ku ci ku kuma yi kiwon dabbobinku su ma su ci. Wannan duka arziki ne daga Allah, shine ma'anan halalan tayyiba. Wala tattabi'u khutuwati shaitan, kuma kar ku bi hanyoyin shaitan. Khutuwati shaitan, khutuwat jam'i ne na al-khutwa. Al-khutwa shine al-masafatu allati bainal qadamain. Wannan kafar in kana tafiya ka taka wata, wannan shine al-khutwa, taku kenan. To matakan shaitan yana nufi wato abin nan akabat din shaitan, hawa hawa da zaka taka nan a sake taka can, a sake taka can, duk in dai matakai ne na shaitan kar ku bi. Ko kuma ka ce fara'iquhu wa wasa'iluhu wa zallatuhu, duk dai abin da za a ce wannan tafarki ne na shaitan, to shine Allah ya ce kar ku bi. Ku ci mai kyau amma kar ku bi hanyar shaitan. Ma'anarsa kar ku ci daga arzikin Allah, amma kuma a madadin ku bi hanyar Allah kuma sai ku bi hanyar wani wanda ba shi ya ba ku arzikin ba. Ku bi hanyar Allah idan kun ci arzikin Allah, kar ku ci arzikin Allah kuma ku zo kuna bin shaitan. Shine ma'anar kulu mimma fil ardi halalan tayyiban wala tattabi'u khutuwati shaitan, kar ku bi hanyoyin shaitan. Wata qira'a khutuwat bi dhammi ta, wata qira'a khutuwat bi iskani ta, amma dukan su qira'at ne sabita, kuma duka ma'anarsu guda ɗaya ne. Kamar yadda zaka ce al-ghurfa da al-ghurufat, kaga al-khutwa da al-khutuwat. Kulu min tayyibat, kulu mimma fil ardi halalan tayyiban wala tattabi'u khutuwati shaytan, amma kar ku bi hanyoyin shaytan. Ash-shaytan shine al-mutamarrid al-ati, daga ash-shaytana ne, shine at-tamarrud, wato mai tsananin taurin kai, kangararre, tsinanne, shine ma'anan ash-shaytan. Amma asalin sa laƙabi ne sai ya dawo ya koma suna. Sunan wani ne wanda asalin sunansa Iblis, wanda muka ji labarinsa a farkon wannan sura. Fasajadu illa Iblis. Wancan Iblis din shine wanda Allah ya zo ya sa masa suna kawai ash-shaytan. To bayan nan kawai sai zama ko ina Allah yana kiransa da wannan sunan, sai ya zama kuma ba shi kaɗai ba, duk wanda ya bi halinsa daga cikin jama'arsa na aljanu shi ma shaitan ne. Shi yasa Allah ce wa hafiznaha min kulli shaytanir rajim, ba sai wannan uban ba kawai, dukkan su ƴan zuriyarsa su ma sun zama shaitan. Sannan kuma haka a cikin mutane, Su ma akwai nasu. Duk wanda ya zama halinsa ɗaya da nashi, shi ma ya zama mai taurin kai wa Allah, mai kangare wa Allah, mai rashin jin magana. Allah ya ce eh, shi kuma ya ce a'a. Allah ya ce ba za a yi ba, ya ce sai an yi. Allah ya ce a yi, ya ce ba za a yi ba. Wannan shi ma zama shaitan. Shi yasa Allah ya ce shayatinal insi wal jin, shaiɗanun mutane da shaiɗanun aljannu, wanda ya nuna akwai shaiɗanu a cikin mutane, akwai kuma shaiɗanu a cikin aljannu, minal jinnati wan nas.